Don a amsa mashi addu'arsa. Walamma taqat nafsuhu, sai ranshi ta so ta yi sha'awa ila sur'atil mubashshar bihi. Shi dai yana so ya san to ya za a iya gane wata, ba wata haihu ma yana mishi ba, amma ce yau ta ɗauki ciki ya zai iya gane, saboda ƙosawa da fatan Allah ya kawo lokacin a samu ciki. A sai Allah ya ce masa, ƙala sai shi annabi Zakariya ya ce, Rabbi, ya Allah, ij'al li ayatan, ka sanya mini wani aya, ai alamatan ala hamli imra'ati, wanda zan gane cewa lallai ta ɗauki ciki. Ƙala sai Allah ya ce, ayatuka, ayanka alaihi akan gane cewa ta samu ciki, alla tukallima nasu, zaka ji kwata-kwata an maka magana baka son magana. Kuma hakan zai same ka ne tamtani'u min kalami, ba za ka so yin magana da su ba, bi khilafi zikrillah, zikiri kawai za ka ta yi a zuciya. Haka za ka yi har wato ai alama, an gane ku, salasata ayyamin, kwana 3, bilayaliha, cikakkun kwana 3 da darekunta. Wannan shi ne farkon sirrin da sufaye suka samu. Duk wanda zai yi halwa ba zai taɓa kasa kwana 3 ba, mafi karanta halwa kenan. Kwana 3, kwana 7, duk akwai ayoyinsu, kwana 41, duk akwai ayoyinsu, shekara 1, duk akwai ayoyinsu. Kun gane, wannan shi ne na farko, kwana 3 nan. Don wannan kwana 3 ibada kawai yake, baya komai, bai magana da mutane. In sallah ya kawai sai ya ce ai sallah. Duni ma yake, ba ma son magana ne kawai, yadda ka san mace mai ciki ba ta son ƙanshin waɗansu abubuwa daban. To haka ya zama kawai. Wato salasata ayyamin bilayaliha, wa kwanaki 3 da darekunta. Illa ramzan, ko me ma aka yi masa magana sai ya nuni da hannu kawai, ya ce, ya nuni da, ya ba da amsa da hannu, baya magana. Wazkur, ya Rasulullahi, ka ambata, wazkur rabbaka. Ai, Allah ya gaya masa shi Zakariya, ka ci gaba da ambata Allah, kai ta zikiri, wasabbih, kai ta sallah, bil ashi, yammaci, wal ibkari, da kuma safiya, ai awahiran nahari, ƙarshen yini, wa awailahu, da farkon dare ko da farkon yini. An gane ku? Na'am.
وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك. وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون.
نعم. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون. Allah ya ce, ya Rasulullahi, ka tuna ko ka ambata, iz qalatil mala'ikatu, lokacin da mala'ika Jibril ya ce, ya Maryamu, ya ke Maryamu. Yanzu ana cikin maganar Maryamu, me yasa aka tsallake aka dawo Zakariya, aka sake dawowa maganar Maryamu? Ana magana halayen da Annabi Zakariya ya ga Sayyidatuna Maryamu a ciki ne, wannan ya ƙara sa mashi raja'i zuwa ga Allah, cewa har da ya shekara 80, kada ya yanke ƙauna zuwa ga Allah. Abinda ake so, 'yan uwa, duk mai addu'a kada ya yanke ƙauna da Allah. Ko me kake so, wallahi zuciyarka ta tafi ga Allah, ba za ka yi asara ba. An ce wani bawan Allah, wata rana ana zaune, sai aka ji kawai wani zikiri, ya Hannanu, ya Mannanu, ya Zal Jalali wal Ikram. Ya Hannanu, ya Mannanu, ya Zal Jalali wal Ikram. Sai mala'iku suka saurara, sai ake cewa wannan fa zikirin kamar daga wuta yake fitowa, wutan jahannama. Sai aka saurara, to ai akwai abin da Allah bai sani ba? La yakhfa alayhi fil ardi shay'un ko min shay'in fil ardi wala fis sama. Sai mala'iku ce wannan fa zikirin daga wuta ne. Wuta kuma zakira wuta? Ba magana. Allah ya ce to a duba, ka ce ai daga wuta ne, wani bawan Allah ne ke ta wannan zikirin. Sai Allah ya ce a ciro shi. Aka zo da shi gaban zati. Aka zo da shi gaban zati, sai Allah ya ce a sake mai hisabi. Me zai kai mai zikiri wuta haka? Aka sake mai hisabi. Da aka gama hisabi ya dace da a sake wuta ne makoman shi. Allah ya ce a mai da shi wuta. Zo da shi, a sake dawo da shi. Me kake ta kalle kalle a cikin wuta? Sai ce Allah, lokacin da na saɓe ka, saɓon da ya ka kai ni wuta, har da na yi saɓon ban yanke ƙauna za ka gafarta ban yanke ƙauna daga rahamarka ba.
Na zo lahira kuma aka yi hisabi, ka ce a kai ni wuta, ban yanke ƙauna ba.